Ga labaran duniya daga Dala 360.
Ta cikin labaran za ku ji cewa kakakin Majalisar Wakilai Honorable Tajudeen Abbas ya ce 'yan sanda 400,000 ba za su isa su kare ɗimbin al'ummar Najeriya ba. Gwamnan jihar Legas Babajide Sanwo-Olu ya ce za a raba kayan abinci da gwamnati ta bayar domin sassauta ƙuncin rayuwa. Daga ƙetare, tsohon shugaban ƙasar Nijar Muhammad Yusuf ya musanta hannu akan kifar da gwamnatin Bazoum. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Yau muna Juma'a 13 ga watan Sha'aban shekarar 1445, wanda ya daidai da 23 ga watan Fabrairun 2024. Kanin labarin kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkunsu tare da ni Basma Abubakar Yankaba. Kakakin Majalisar Wakilai Honorable Tajudeen Abbas a ranar Alhamis ɗin da ta gabata ya ce adadin 'yan sandan da aka sanya a kusan 400,000 bai isa ba wajen samar da tsaro ga 'yan Najeriya sama da miliyan 200. Da yake jawabin a yayin ziyartar ban girma da ƙungiyar Majalisar Dokokin Jihohi ta kai masa, Abbas, wanda mataimakin kakakin majalisar Honorable Benjamin Kalu ya wakilta, ya ce ya zama wajibi a kafa 'yan sandan jihohi. Ya ce aikin 'yan sandan jihar zai ƙara samar da tsaro a cikin gida. Honorable Abbas ya ce kafa 'yan sandan jiha ya yi daidai da gyare-gyaren da Majalisar Dokoki ta tara ta yi a kan harkokin wutar lantarki da sauransu domin baiwa jihohin ƙasar damar samarwa wasu 'yanci da kundin tsarin mulkin ƙasar ya ba su a cikin jerin abubuwan da suka dace. Ya ce akan wasu al'amura masu mahimmanci na ƙasa kamar 'yan sandan jihohi, majalisar ta fahimci ra'ayoyi da buƙatu daban-daban a faɗin jihohin ƙasar. Mun yi imanin cewa ta hanyar tattaunawa mai ma'ana da kuma son samun matsaya guda, za mu iya cimma matsaya da za ta dace da moriyar dukkan 'yan Najeriya. Daga Legas kuwa, gwamnan jihar Legas Babajide Sanwo-Olu ya bayyana wasu jerin matakai da gwamnatinsa za ta ɗauka domin kawo sassauci ga al'ummar jihar sanadiyyar matsin rayuwa da ake fuskanta a faɗin ƙasar. Matsin rayuwar da al'ummar Najeriya ke ciki dai ya jawo zanga-zanga a wasu jihohin ƙasar, ciki har da jihar Kano da Oyo da kuma Osun. Ana ɗora alhakin tsadar rayuwar da mutane ke fuskanta akan matakin da gwamnatin tarayyar ƙasar ta ɗauka na cire tallafin man fetur da kuma barin kasuwanci ta tantance farashin dalar Amurka. Lamarin ya haifar da tashin gwauron zabi na farashin kayan abinci da na masarufi da kuma rashin albarkar kuɗi da ke hannun al'umma. Sanadiyar hakan ne gwamnan jihar Legas ya gabatar da jawabi ga al'ummar jihar tare da sanar da ɗaukan wasu matakai wanda ya ce za su taimaka wajen rage kuncin rayuwa da al'umma ke fuskanta. Kuna sauraron labarin ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar YouTube da TikTok Dala 360, ko a Instagram Dala 360, ko a shafinmu na Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta nambar mu ta WhatsApp 09121684474. Ku dakace mu. To barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora. Daga ƙetare, tsohon shugaban jamhuriyar Nijar Muhammad Yusuf ya yanke shawarar shigar da ƙara a gaban kotu bayan zarginsa da aka yi da hannu a juyin mulkin sojoji da suka yi a ƙasar bara. Tsohon jakadar Faransa a Nijar ne ya yi wannan zargin, sai dai lauyan Muhammadu Yusuf ya bayyana zargin a matsayin maganar da ba ta da tushe kuma wani yunƙuri na shafa masa kashin kaji. Duka-duka a nan muka kawo muku ƙarshen labaran, sai dai kafin mai sallama ga bitan wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Tun da fari kun ji cewa kakakin Majalisar Wakilai Honorable Tajudeen Abbas ya ce 'yan sanda 400,000 ba za su iya kare ɗimbin al'ummar Najeriya ba. Gwamnan jihar Legas Babajide Sanwo-Olu ya ce za a raba kayan abinci da gwamnati ta bayar domin sassauta kuncin rayuwa.
Daga ƙetare kun ji cewa tsohon shugaban ƙasar Nijar Muhammad Yusuf ya musanta hannu a kifar da gwamnatin Bazoum. Karin maganar mu a yau cewa yake, bari dai in tashi ciwo ya ji dare, ko ban kashe ba na hana bacci. Bari dai in kashe ciwo ya ji dare, ko ban kashe ba na hana bacci. Karin maganar mu kenan. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullun na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran Kabir Suleiman, sai wanda ya tace su Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-gyaɗi, Umar Ishaq Umar Sharaɗa ya sada ni da ku. Ni da na karanto Basma Abubakar 'yan kaba nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Snow Music Studio.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.